Ya cire riga, ya dinga tattaɓa min jiki, har da taɓa min fuska. Yana ya sa min bakin shi akan bakina.
Da ya sa miki bakin shi a bakinki, da nan me ya faru?
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Sunanki?
Zainab Aliyu.
Shekarunki nawa?
15.
Me ya faru tsakaninki da wannan bawan Allah?
Na zo wucewa ne. Ya gani, ya jawo ni a ɗaki, ya kulle, ya rufe min baki.
Ya rufe ki a ɗaki? Sai ya ce miki me?
Yi shiru.
Ci gaba.
In yi shiru. Ni wai ban iya wannan rufe asiri. Na ce in bari su wuce tukunna. Na ce ni dai wucewa nake, sauri nake, ana jira na a gida. An aike ni tuntuni ban wuce ba. Na je gida yanzu mama na za ta yi min faɗa, babana zai dake ni. Ya ce in bari su wuce tukunna sai su yi nisa. Sai su wuce. Ya ce in tsaya in ansa kuɗi, zai bani kuɗi. Na ce ni dai sauri nake zan wuce. Shine sai ga yayyena sun zo. Sun gani na tsaya a ƙofar ɗakin.
Kafin ki tsaya a ƙofar ɗakin, lokacin da ya sa ki a ɗaki ya rufe ɗakinsa kuma ya rufe miki baki, me ya yi a cikin ɗakin?
Ya cire riga, ya dinga tattaɓa min jiki, har da taɓa min fuska. Yana ya sa min bakin shi akan bakina.
Da ya sa miki bakin shi a bakinki, da nan me ya faru?
Ya ringa hawa min kan jiki.
Ya ringa hawa kan jikinki?
Eh.
Ya sadu da ke?
Eh.
Eh?
Har ya tambaye ni ya ce min me nake so. Sai na gaya mai, na ce an ce mu sai takarda a Islamiyya. Ya ce to, shikenan da yamma in zo in ansa.
Aƙalla so nawa yana sa ki a ɗakin nan kuma yana miki abin da ya maki?
So biyu.
So biyu. A duk lokacin da ya miki yana baki wani abu ne?
Eh.
Me yake baki?
Kuɗi.
Kuɗi kaman naira nawa yake baki?
Wani zubin yana ban 100 ko 200.
Ko 200. Wannan karan da ya yi yanzu aka kama shi, nawa ya baki?
100.
Ya baki 100. To, lokacin da ya gama da ke kuka fito ɗaki, me ya faru?
Eh, na fito ne kenan na ci karo da yayata.
Da nan sai me ya faru?
Sai wata ta kama ta riƙe shi. Har ɗayan ma wata ta faɗi. A jikinta suka tashi.
To, da aka kama shi, me ya ce shi?
Eh. Da farko cewa ya yi ba shi ba ne. Ya zo ya ce wai zai kira wanda wannan.
To, dama akwai wanda ya yi ko dai shi kaɗai ne ya maki?
Shi kaɗai ne a ɗakin.
Yanzu su wa suka kama shi?
Ɗan sanda.
Yanzu yana ina?
Yana nan police station.
Yanzu me yake buƙatan wannan ƙungiya ta maki?
Ina so a bar min haƙƙina.
Za mu so mu ji sunanki.
Sunana Fatima.
Shekarunki nawa?
28.
Ya kike da ita wannan Zainab da wannan ibtila'in ya hau?
Yayarta ce.
To, za mu so mu ji ya aka yi har wannan abin ya faru, kuma ya aka yi har kuka kama shi har aka tabbatar da abin da ya yi.
Na je gidansu, sai mahaifiya nake cewa ina take. Sai mahaifiya take cewa ta aike ta ta siyo ƙuli su sha gari kafin a gama girki. Suna ta complain ɗin yunwa. Kusan awa ɗaya har na ma wuce na koma gidana. Sai ƙanwata yayarta ta kira ni, wai Zainab ta zo wajen ki? Na ce a'a. Tun ɗazun dai mama ta ce min tana neman ta amma ba a ganta ba har yanzu. Ta ce eh. Sai na ce to ga ni nan. Sai na kira ɗaya yayar Zainab ɗin kuma again. Sai na ce mata Zainab bata zo gidanki ba? Ta ce min a'a. Sai na ce to shikenan, sai na tashi na tafi gidanmu. Mun zo muna yawo neman ta sai muka karkasu. Sai bayan na koma gida sai still sai muka ƙara fitowa, sai aka ce mana ai ga ta nan. Ga ta nan. Sai na zo sai na ga mutumin. Sai na ce kai ne ka kama Zainab? Sai ya ce min a'a ba shi ba ne, wani ne, bari ya kira shi. Sai na ce ƙarya kake. Sai na mare shi. Na dinga dukan shi ina marin shi.
Shine sai ga mahaifina ya zo, sai aka yi jacket, sai mahaifina ya ce in je in yi report a police station. Sai aka kai shi gidan sarki, sai ni na wuce police station. Sai na je na aka zo aka yi arresting ɗin shi. Mata tambaya me ya mata, ta ce ya shiga da ita ɗaki, ya sata ta cire kaya, yana ta tattaɓa mata jiki. Muka ce bai mata kuma, ta ce ya dai sa mata ɗan yatsa a gabanta. Nan dai abubuwan da ya faru kenan.
Ok, a taƙaice dai ɗan yatsa ya sa mata.
Eh, yanda dai Ta ce har da gaban shi.
ba wai gaban shi ya sa mata ba. To yanzu ga ki a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Rigar 'Yanci International, me kuke buƙatar wannan ƙungiya ta yi?
Gaskiya muna so ta kwatan ma Zainab 'yancinta, saboda ana amfani da Zainab saboda an ga kamar bata da lafiya, yanayinta ba lafiyayya ba ce, yana shine ya zo ya amfani da daman hakan, ya zo yana mata wayo akan wasu kuɗin da basu kai sun kawo ba, ₦100 zuwa 200, saboda ya cuci rayuwanta, ya zalunce ta. Gaskiya muna buƙatar a ƙwatan mata 'yancinta, a bi mata haƙƙinta.
To shi dama wannan bawan Allah da ya mata wannan abun sananne ne yana aikata wannan abun a shiyar ko dai?
Eh, to ni dai gaskiya a jiya na ji an ce halin shi ne. An ce wai halin shi ne yana ɓata yara. Don har matan aure, 'yan mata su ya ga fuska yana nema ya musu magana. Don ni ban san mutumin ba ma sai jiya. To an yi complaint cewa sana'an shi ne na ɓata 'ya'ya a unguwa. Amma mu ne jiya dai Allah ya ɗaura mu akan shi muka kama shi.
To shi asalin a mazaunin shiyan ne ko dai ya zo ne?
Gaskiya ba mazaunin shiyan mu bane, ba ɗan unguwan bane, bai da kowa unguwan, irin waɗanda ake ba su haya suke zuwa suke zama ne a nan. Su zo suna ɓata 'ya'yan mutane a unguwa.
Yana wata sana'a ne a nan gidan ko dai a?
An dai ni dai yanda naji an ce shi direba ne. Ban san me sana'an shi ba, an dai ce direba.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.